Aka ɗauko za a yi maganan 'yan shi'an ɗaya bayan ɗaya. Sai ce muqaddimatul fasli thani, shi wancan fasalin kenan. Eh, shimfiɗa sai ita ce matashiyar naku babu. To, ƙalar rafidiyu, kaga nan duk maganan da za ta zo a gaba ta ɗan shi'an ne. Ko? Da ce ƙalar rafidiyu, duk maganan da ta so a gaba ta ɗan shi'an ne. Abin da shi wancan wanda ake waraddi, innahu lamma ammatil baliyatu bi mautin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da masifa ta gane ta dalilin mutuwan annabi. Haka ga da annabi Muhammad ya mutu an ruɗe, gayan ruɗewa. Wai magana ce ta shirme-shirme, amma kuma a ma'ana gaske-gaske na cewa domin da zai ce lokacin da aka kashe Murtala hankali har rikici, mutane sun ruɗe, an yi kaza, an yi kaza, ko kuma mu a ce mutuwa Bakar Gumi an ruɗe. To lokacin da aka ce maka annabi ya mutu, ai ka ga ruɗewar da za a yi ta ninka wannan. Baliya kenan, lamma ammatil baliya, lokacin da bala'i ya game ta dalilin mutuwan annabin nan, waqtalafan nasu ba'da. Wannan magana waye? Yawwa, saboda zaka je magana wani wurin da daɗi daɗi, wani wurin babu daɗi daɗi. To a ƙa'ida kafin a yi raddin abu sai an shimfiɗa maganar mutane. Waqtalafan nasu ba'da wa ta'addadat al-ara, aka samu ra'ayoyi daban-daban. Wa bihasabi ta'addudi ahwa'ihim, daidai da yawan son ransu. Fa ba'dhum, wasu daga cikin mutane, talaba al'amra li nafsihi, sai ya tashi yana neman shugabanci wa kansa, shine al'amur. Ya tashi yana ta kamfen a yi sai a daɗa shi bigairi haƙƙi. Da ko ya tashi yana wannan harkan har ya samu nasara, wa baya ahu aktharun nasi talaban lidunya. Kaga wannan akwai wanda ke suka ko akwai wanda ya waƙaƙi, amma sai dai malamin ya zo zai warware mana. Kamaktara Umar bin Sa'ad, ma'ana da yana batun da kaga ai daga baya yi magana, sai ya ɗauko wata kissa sai ya kwatanta da wannan. Kaman a ce maka mukan ce wa wani abu ɗalibai sun san shi rabtu. Idan an karanta aya sai ka rabbata ta, kaga ta yi daidai da ƙariyan mu ta kaza, ta yi daidai da matsalar mu ta kaza. Wannan aya kaga ta yi daidai da matsalar mu ta kaza, kaga wannan aya ta daidai da lokacin da wani ya turje aka yi masa kaza. Ko to shine, to da ya ɗauko wancan magana ya yi magana ya gama, kaga wancan wa'inda yake gama da magana da su ba su san wancan ba. Sai ya ɗauko wata mas'ala da suka sani zai kwatanta musu misali da ita. Ina fata kun gane. Tun da dama amfanin tashbihi kenan. Ka kawo abu garibi, to in mutane ba su gane ba sai ka ɗauko wata matsala da suka sani, sai suka kwatanta musu da shi. Shi kenan sai ka ga sun gane wancan na bayan. To sai ya ɗauko wani abu da maganan kisan Husaini. Husaini jikan annabin nan. Aka ga tsakanin su shekaru nawa? Yawa. Kaga kashe Husaini lokacin annabi, bayan aka yi Abubakar, aka yi Umaru, aka yi Usmanu, aka yi Aliyu, da dogon lokaci ma har aka yi Hassan. A ƙarshe bayan wa'annan duka aka zo aka yi maganan ƙadiyyar Husaini, sai ya kawo waccan wannan ƙadiyya ta auku zamanin annabi ta yi daidai da wannan ƙadiyya ta Husaini. Ina fata kun gane. Yace kamaktara Umar bin Sa'ad. Akwai wani mutum, wani sarki ko komanda Umar dan Sa'ad, Malikur Rai, ayyama yasirihi, lokacin tafiyansa, lima khuyyira bainahu wa baina qatl al-Husayn.
Yasirihi. Naku mu muna da guda da naku ayyama kathi ayyaman kathiratan ku yasiratan. Yawwa, ba haka yake ba. An yi ta hakikinsa. Gaskiya dai wannan shine nuna bi na hakika. Ainihin abin shine malikun rai ko ayyaman yasiruhu lima yasiruhu lima khuyyira bainahu. Shi wannan sarkin kenan. Sunansa Amru ko Umaru. Kaga bainahu wa baina qatlil Husaini. Kaga haka sarki kenan, halifa ne ko gwamna ne, ya bashi zaɓi tsakanin ko dai ya kashe Husaini. Ga Husaini nan ya taso daga Makka zai shiga Iraki, wa imma ya kashe Husaini wa imma a sauke shi daga shugabancinsa. An gane? Sai ya ɗauko wannan ƙadiyan kun san wanda inda yake tashbihinta da wancan zamanin da wannan. Kaga ai kaga ƙarshen ta ƙarya ce ƙunshi cikin ƙarya kuma aka haɗa da hukuncin ƙarya. Amma dai ba a warware ba yanzu, da haka za ku bi ta ko da ba ta da daɗi. Ma'a ilmihi, tare da shi Umar ɗin nan ya sani sarai bi anna man qatalahu, wanda ya kashe Husaini, fin nari. To haka shi ma wancan ɗin, wanda duk ibi wancan wanda ya naɗa kansa ɗin nan yana cikin wuta. Tashbihin ba ya bayyana ba. Wannan zai ka ce sai a ce tashbihi ne tamsili ko abu ne ashiya'a ne da yawa aka kamanta su da ashiya'a muta masu yawa. Kaga wajen shabahi sai ya zama ma'khuzun min muta'addidi. Wa ikhbaruhu bidhalika fi shi'rihi. Ma shi da kansa shi wannan Umar, sarki Umar ɗin nan ya faɗi da kansa fi shi'rihi haifi ya kulu fa to ai naka ne mai namba inda wani babu lamba. Saboda kanan wa'inda ba su da shi in ba abu ne ya rikice ba shikenan kai sai ka je ka ci iliminka a lambanka. Haifu ya kulu huwa Allahu ma hu ko fa wallahi ma adari wa inni la sadiqun ufakkiru fi amri ala khataraini a atruku mulka rayyi warrayyu manbati am asbaha ko am asbaha ma'thuman ma'thuman bi qatl Husaini wa fi qatlihi an-nar allati laysa dunaha hijabun wa mulku ar-rayyi qurratu aini. Kaga inda ke ɓata wancan halifan cewar dama an taɓa yi kamar yadda aka yi a wannan ƙarshe-ƙarshe. Ya haɗa dai yadda zai zagi wancan halifan da yake cewa ya naɗa kansa, wanda ya ƙala masa ya naɗa kansa, an bi shi. Ina fata kun gane. Baitocin yanzu ya rage wannan baitoci ko ba a fassara su ba babu damuwa. Amma dai za a fassara. Amma fassaran ba ita ce gaya ba, fahimtar abin da ke ciki. Sai dai za a ce abin da ke cikin ba zai gano ba ba gane ma'anansu ba. Yace fa wallahi ya daɗa fito da maganan ma tunda ya ce kamar tara Umar bin Sa'ad. Yace ce fa wallahi ma adari. Lokacin da umarni sakula ta zo masa ga abin da ake nema yayi. Ya kashe Husaini. Yace to wallahi ban sani. Wa inni la sadiqun, ina da gaskiya. Wa inni la sadiqun, ina da gaskiya. Ufakkiru fi amri, ina tunani a lamarina ala khatarain. A atruku mulkan rai, tunda in bai kashe Husaini ba za a tuɓe shi. To in bar mulkin rai, war rayyu manbati. Rai ko garinmu ne. Kaga in an ce ɗan sarki ne nan ya tsiro cikin mulki, ya girma cikin mulki, kakanninsa wane ɗinsa suke mulkin garin, aka ce in ma ka sauka wa in ma ka kashe Husaini gashi nan. Me? Shi ne ai mani haka na ce, mambati na ce ko? To maniyati buri na ne.
Guda biyu ne. Kaga atrukul mulkar rayyi war rayyu kuwa manhiyati. Am asbaha ma'suman, ko in wayi gari mai zunubi. Kaga in yana ko dai ya bar rayu, to kuma rayyun nan fa yana ga ba zai iya barin rayu ba. Ita yake targeting kuma gashi ya same ta. To ko kuma isa wa Allah, kaga ya ci gaba da mulkin sa ma'suman bi qatl Husaini. Wa fi qatlihi nar, kisan Husainu akwai wuta. Allati laysa dunaha hijab, wanda babu shamaki a tsakaninta. Wa mulkun rayu, sarautar rayu kuwa a qurratu aini. To haka yake wannan sarki yayi. To yana kwatanta wancan abin nan din menene ma ne wa talafa nasu fihi wa ta'addat al-arab bi hasabi fa ba'duhum, shine wanda yake tashbihin sa ko wancan shine mushabbahun ɗin ko na farko, na biyu na wannan shine mushabbahun bihi. To wajhu shabahi kuwa dole ya zama ma'khuzun min awjuhin muta'addidati. Inda kada mu tafi da nisa, mu bar wasu a waje. Qurratu aini. Kin su kaga an ɗora magana kenan. Daga ina wa akan wanne aka ɗora? Akan wannan sarki ne ko akan wancan na farko? Eh? Akan wancan ainihin na farko, fa ba'duhum talaba al-amra li nafsihi ko? To wa ba'duhum, wasun su zo kuwa ishtabaha al-amru, al'amari ya gwalgwale masa, bai san ya zai bai sa al'amru alaihi. Wara'a li talibid dunya mutabi'an, sai ya ga mai neman duniyan can yana da mabiya. Fa qalladahu, sai kama koyi da shi. Wa baya aku. Ai ka san duk wanda i zagin kasuwa ya san da wanda yake. Mu ba za a zo ana buɗe mana ido ana mana kaza maganan banza, mun san asalin mutum. Kaga da wanda yake, da wanda yake. Wa qassara fi nazarihi, ma'ana shi wannan nabi inda yake ba da yake ya takaita tunaninsa. Fa khafiya alaihi alhaqu, shikenan kuwa sakamakon haka gaskiya sai ta ɓoye masa. Fastahaqqal mu'akhadha, daga nan ya cancanci kamu min Allah, ya cancanci zunubi daga Allah, bi da'il haqqi li ghairihi, don ya ɗauki gaskiya ya ba wa nasa. Li ghairi mustahiqihi bi sababi ihmalihi nazara. Don na ganin za a tsaya ko? Dukkanin maganan waye? Gobe ma kanta za a.